Gode wa al'ummar jihar Kano. Kamar yadda na yi bayani lokacin da muka fito muna zagaye ƙananan hukumomi 44 muna neman ƙuri'un al'ummar jihar Kano, mun yi wannan alƙawari na cewa in Allah ya yarda, Allah ya sa aka zaɓe mu, za mu ɗauki 'ya'yansu, musamman 'ya'yan talakawa wanda ba su da wato wani hanya na samun ingantaccen ilimi. Za mu ɗauke su, za mu biya musu, za mu kai su ƙasashe da dama a duniya, musamman waɗanda suka yi karatu na digiri na biyu na farko, wanda suke so su je su yi digiri na biyu. Kuma alhamdulillahi, bara kamar yadda na yi bayani, mun ɗauki ɗalibai guda 1,001 wanda muka raba su gida biyu. Muka ɗau rabi bara muka kai su ƙasar India da Uganda da Malaysia da wasu ƙasashen ma suka yi karatu na digirinsu na biyu, wanda kuma sun samu horo mai kyau, suka dawo mana dai a bara, wanda sun karanta abubuwa da ya shafi harkar lafiya, ya shafi engineering, ya shafi karatuttuka dai da dama. Ganin muhimmancin wannan karatu da yara suka je suka yi da kuma dawowa da suka wannan jiha suka fara ba da gudunmawa na ci gaban al'umma, shi yasa wannan karan ma muka ɗauki wannan rabin kuma don mu cike 1,001. Kamar yadda kake gani, a yau mun zo wannan filin jirgin sama mun yi musu Allah dawo lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya dawo lafiya. Wanda mun shiga jirgi mun gansu, kana gani ɗalibai da yawa. Waɗannan ɗalibai ‘ya'ya ne na talakawa wanda yake ba su da wani hanya na sa, wani ma bai taɓa zuwa filin jirgin sama ba, amma an ɗauke shi a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi mai zurfi, an tantance su, an duba takardunsu, an tabbatar cewa nagartattun takardu ne. Shi yasa aka kuma tabbata an sama musu admission a ƙasashe kamar India da Uganda da Malaysia. Kuma waɗannan yara za su karanto wato fannin kiwon lafiya, fannin engineering, fannoni daban-daban na taimaka ma al'umma. Wannan shine abin da ya faru yau, kuma muna murna, muna gode wa Allah ya ba mu iko mun cika wannan alƙawari da muka yi wa al'ummar jihar Kano. So a wannan filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, mun zo ne domin mu taya su murna kuma mu yi musu addu'a Allah ya kai su lafiya. Kana gani dai sun tafi kuma tare da ma'aikatan gwamnati suka tafi wanda za su je su raka su. Bayan kuma sun sauka nan da 'yan watanni kaɗan, in Allah ya yarda, shi kwamishina na harkar wato ilimi mai zurfi zai ƙara zuwa maimakon mu domin ya ga abubuwan da suke ciki. Kuma abin daɗin shine, kamar yadda ka ga mun sa su a wannan jirgi, wato mun biya musu kuɗin tikiti na tafiya, kuma mun biya musu kuɗin tikiti na dawowa, ta yanda yake in sun gama baɗin Allah ya yarda ba za a samu wata wahala ba, za a ɗauko su a jirgi a dawo da su. Haka mun biya musu kuɗin karatun nasu wanda ake ce tuition fee gaba ɗaya, ba wata jami'a a duniya da take bin. Haka kuma mun ware kuɗi wanda za su dinga lura da kansu, buƙatunsu na yau da kullum, shi ma mun ajiye musu a waɗannan jami'o'i da za su sauka. Yanzu kuma a jirgi mun ba su kuɗin shan ruwa, yanda da sun sauka a airport, kafin a gama wato shirye-shiryen kai su makarantu, za su canja wannan kuɗaɗe da muka ba su, mai sayan lemo, mai cin abinci, mai menene yayi. Wannan shine wato makasudin taron.